Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na girki adon mace. Shiri ɗaya tilo daga gidan talabijin na Africa TV 3 da suke kawo al'umma don faɗakarwa da ilmantarwa. A yau kamar wancan lokaci mun sake komowa gida Najeriya domin kawo muku irin girke-girken da muke da su musamman a ɓangaren girkin Hausawa. Yau girkinmu na yau shine alala. Za mu yi alala. Alala kuma ba irin wanda muka saba ba, alala irin wanda mutane da yawa suke marmari, suke sha'awa, yake ƙayatar da su idan sun gan shi, wato alalan ganye. Kamar kullum ni ne naku Ahmad Abubakar Musa, wanda kuka fi sani da Ahmad Kai Ba Hula. Daga cikin abubuwan da uwar gida take buƙata don yin alala irin wannan namu na ganye, uwar gida za ta buƙaci wake kamar gwangwani 4, za ta buƙaci kifi sadin ɗanye shi ma a yayyanka shi gunduwa-gunduwa. Sannan uwar gida za ta buƙaci ɗanyen ƙwai kamar guda 5 wanda za a dafa shi a saka shi a cikin wannan alala. Sannan uwar gida za ta buƙaci garin crayfish wanda za ta saka a cikin ƙullun waken. Uwar gida har ila yau za ta buƙaci dunƙulen sinadari wanda ke sa girki ɗanɗano kamar ƙwara 3 wanda za ta zuba a cikin wannan ƙulli. Uwar gida har ila yau tana buƙatar mai gwangwani, manja gwangwani 1, man gyaɗa gwangwani 1 wanda za ta haɗa ta dama a cikin wannan ƙulli. Ku biyo mu sannu a hankali ku ga yadda wannan aiki zai kasance.
بحب عبدتك ربي فحل الضياء بقلبي، إليك انتهت أمنياتي فجئت إليك ألبي. فحبك للروح غاية ومن كل هم وقاية، أحبك طمعا وطوعا فحبك أقصى منايا. به ذقت طعم العبادة وأدركت معنى السعادة، وعادت إلي حياتي كأني حديث الولادة. بحب عبدتك ربي يا الله، فحل الضياء بقلبي، إليك انتهت أمنياتي فجئت إليك ألبي. بحب عبدتك ربي فحل الضياء بقلبي، إليك انتهت أمنياتي فجئت إليك ألبي. أيا خالقي يا إلهي بحبك دوما أباهي، فحبك للقلب نور يضيء بكل اتجاه، فكم لك في الكون آيات تريني طريق الهداية، فينتاب قلبي حنين ويدرك سر الحكاية. بحب عبدتك ربي.
عبدتك ربي فحل الضياء بقلبي.
Daga ƙarshe wannan shine sakamakon alalen ganye da kuke gani. Mun ɓare shi kuma mun ɗora shi a kan faranti. Abin da yake jira kawai shine maci. Idan macin yana kusa, bismillah.